صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. صل على محمد يا ربنا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, a daidai wannan majalisi mai albarka, wanda idan ba ku manta ba a karatunmu na baya mun sani cewa mun ji cewa lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci manzon Allah Musa ya fito ya tara al'umma ya faɗa wa mutane abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi. Yanzu ba magana ya dinga faɗa wa maƙotan shi, a'a yanzu mutane zai faɗa ma. To fa dai haka manzon Allah ya tara mutane ya faɗa musu abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi da shi. Daga nan muka ji cewa wanda ya fara tankawa sai Abu Lahab ya ce, dama ni ma na san cewa wannan abu da Muhammad ya mana akwai don wannan manufan da ya mana, ga ma shi nan ya nuna manufan. Ni tun da na ga ka na gane Muhammad don wata mai ya ce ya mana haka. Sannan ya juya ya kalli manzon Allah ya ce manzon Allah, ali hadha jama'atana tabbala wa iyazu billahi, Allah ya kiyaye. To dai manzon Allah ya mun shiru, muka cewa shi kuma Allah sai bai kare shi bai saukar da aya cewa tabbat yada abi lahabin wa tab, shi ma tsinuwa ta tabbata gare shi. Shi wane? Shi Abu Lahab. Kuma yanda ya ce manzon Allah shi ma kuma Allah har shi so ya ce mishi wa tabba ma shi. Fa dai ana cikin haka wanda suke manzon Allah gaba da kiyayya suka bayyana gaban da suke manzon Allah ƙuƙuƙu. Da ba su bayyana ta ƙuƙu ba, iyakan su dinga mitin su kuskus Muhammadu ba kai mun gane shi yana kiran mutane kai me yake nufi? To dai duk ba su gane ba. Amma yanzu manzon Allah ya bayyana ƙiyayyen su, suka bayyana gaban su, shi kuma manzon Allah ya bayyana addinin musulunci ƙuƙu. Sannan su kuwa da suka kafirce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ƙi manzon Allah, suka sa cewa su za su yaƙi manzon Allah, su samu hanyar da idan manzon Allah zai kira mutane bisa wannan addini nashi, bisa wannan addini nashi, bisa ga san yadda za su yi su hana wannan manufan tashi. Kuma duk hanyar da suka bi Allah ya kiyaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma dai su waɗanda suka imani da manzon Allah, suka yarda da manzon Allah, su suka ce to su za su dinga gadin manzon Allah dan kada waɗanda suke manzon Allah ƙiyayya su kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hari. Wanda suka manzon Allah suna gadin manzon Allah, suna gadin ɗin shi duk inda zai je suna bayan manzon Allah. Idan ya je gida suna gefen gidan, idan ya fito suna bin manzon Allah a baya. Ana cikin haka wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya aiko mala'ika Jibril da ya faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Cewa ya kai wannan manzo, ka isar da saƙon da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce ka shi, to ka isar da wannan saƙon. Domin cewa idan baka isar da wannan saƙon ba, ai baka isar da saƙo ba. Kuma domin Allah subhanahu wa ta'ala zai kiyaye ka daga mutane. Ka kira su ko sun ki ko sun so, ganin ku ba sun ki ko sun so, ka dai kira su, ka dai iso musu da saƙo. Shida ka sanin musu, ka faɗa musu misali su ba Allah, ka isar ma mutane, Allah zai kiyaye ka. To fa Allah tun da ya ce manzon Allah wallahi wallahu ya asumuka minan nas, shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya iman da cewa haƙiƙa Allah subhanahu wataala ya ga ya kiyaye shi. Kenan ya je faɗa ma sabon da suke gwadin manzon Allah, manzon Allah ya ce musu ya ayyuhan nas in sarifu faqad asamani Allah ta'ala. Ya ku ainihin mutane kuke tsare ni, yanzu ba sai kun zo kuna gadi na ba, kuna kiyaye ni ba, kuna tsare ni. A yanzu to Allah da kanshi ya yi min alƙawari, to shi da kanshi zai tsare ni. Yanzu ba sai kun tsare ni ba, kun kiyaye ni ba.
Suka tafi inda Allah ya ce zai manzon Allah. To haka fa ake so mu ma musulmai mu zamo, duk abin da Allah ya ce zai mana, mu imana cewa Allah subhanahu wataala zai mana. Kamar yanzu alal misali addu'a, Allah ya ce ud'uni astajib lakum, ko roƙe ni zan amsa muku. To tunda dai Allah ya faɗa ko roƙe shi, shi ko zai amsa, kaga sai ka roƙa. Kuma kaga cewa Allah sai ya baka. Ba za ka ga kawo Allah, Allah ya baka a lokacin da ka roƙa ba. Allah zai iya ka roƙe shi ya baka a lokacin da ka roƙa. Wanzan kuma za ka iya ka roƙa Allah, Allah ba zai baka ba sai can anjima. Ko kuma ma ya zamo tun kana ƙarami ka girma, kai aure, kai ƴaƴa, haka haka, sai ka tsufa, lokacin da kai gani sai Allah kuma ya baka. Kaga yanzu ba ƙarfin kuma gashi kuma Allah ya baka tun wannan addu'an da kai. Wanzu ma ka roƙa Allah, Allah bai baka ba duk rayuwanka da ka gama. Sai a ranar tashin alƙiyama Allah ya ce to ga abin da ka roƙa. Ka sai ka cewa kai da ma a ce a duniya Allah ya baka kuma ya bari a lahira. To dai haka Allah yake, za ka iya ka roƙe shi ya baka a lokacin, sai dai ya amsa maka. Ko a yaya ne sai amsa maka wannan addu'a, tunda Allah ya ce. Shi ma tunda manzon Allah ya ce wallahu ya'simuka minan nas, manzon Allah ya ce ma sahabban nan kawai su tafi yanzu ba sai sun ƙarin shi ba. Da hatsarin da manzon Allah ya shiga, domin sun san cewa manzon Allah ya taɓa musu nasu allolin. Mun cewa wa'annan latansu da Uzza, manya-manyan gumakan da sauran wanda suke bauta ma gumakan, suna ganin su manya-manya. Yanzu manzon Allah ya ce cewa wa'annan gumakan su kafirce musu, su daina bautan su, domin shi ba yi da amfani, tunda ba zai iya kare mu kanshi cutan kanshi ba, har wa amfanin abu. Idan wata abu ta zo, sai dai ku ne za ku iya ku ɗaga shi, ku kora shi, abin ya wuce, sai kuma da shi. Kun ga ba shi ya kare kanshi ba, ko yanzu kunna ƙasa, a'a, ku kuka kiyaye shi. In gani mene amfanin shi? To kai ku kafirce musu. To wannan abin da manzon Allah shiga, suka alƙawarin cewa to su hanyar da manzon Allah zai bi kira mutane sai sun yanke wannan hanya. Dukkan hatsarin da manzon Allah shiga, kai manzon Allah ya ce ma wannan sabon kai su tafi. Suka tabbatar da manzon Allah ya ce, Allah ya ce, suka bi magana manzon Allah suka tafi. To dai ana cikin haka, tun da Allah ya ce manzon Allah balligh ma unzila ilayka min rabbika. To daga nan shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tunda Allah zai kiyaye shi kuma ya kira mutane, manzon Allah ya fara kira mutane bisa ga abu Allah, kaɗaita Allah, kafirtan bautan gumaka. Ana cikin haka wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je kasuwan Zulmajaz, kamar yadda Rabi'atu Du'ali ya waito cewa ya kawo lokacin da manzon Allah ya je kasuwan Zulmajaz, yana zuwa rumfa-rumfa. Ya ji na rumfan ya ce, ya ayyuhan nas, qulu la ilaha illallah tuflihu. Ya ku mutanen nan, ku faɗi kalmar la ilaha illallah, za ku shiga, za ku san babban rabo. Sannan ai shi kuma Abu Lahab dama ya alƙawarin hanyar da manzon Allah zai bi ya kira mutane, to shi ya san yadda zai ya hana hanyar nan. Manzon Allah ya je yana ce mutane qulu la ilaha illallah tuflihu. Shi kuma yana cewa la yaghurrannakum hadha an dinikum fa inna ma yuridu an tatruku ibadatin Latul Uzza. To a kada wannan ya rudar da ku yana cewa ba za ku samu babban rabo. Kul kada ya rudar da ku, kawai yana so ne ku babbautar Lata da Uzza. Yana ta kushe manzon Allah, shi dai manzon Allah ya ci gaba da ce mutanen nan abu Allah, za a samu babban rabo. To fa dai mutane suka ta tunanin cewa to wai wane ne mutumin nan da ke bin Muhammad a baya yana kushe shi? Wane ne shi? Yana cewa a faɗa abu za a samu babban rabo, shi kuma yana kushe shi, wai wane ne? Mutane suka lura, suka yi nazari, suka gane cewa ashe ma amin manzon Allah ne. Wai yanzu amin shi shi ke mishi hasara. To dai mai mutane suka yi la'akari da shi, da mun zo a gaba za mu ji me ya faru. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Salli ala Muhammad.